To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, masana harkokin tsaro da sauran ɓangarori, inda muke tattaunawa da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na kan jagoranta. To a yau a cikin shirin a wannan rana ta Talata 23 ga watan Janairu na miladiya 2024, wacce ta dace da 11 ga watan Rajab na wato a hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1445. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wato ci gaban a al'umma, hanyoyin ci gaban al'umma a zamanance, wanda ya kama watakila a ɗaiɗaiku ne, a ƙungiyance ko kuwa a gwamnatance, ya ya kamata al'umma su yi don su mori abin da Bature kan ce a wato akwai abin da Bature kan ce wato amfanin da yawan al'umma yake haifarwa kowace irin ƙasa ta fuskar tattalin arziki da wasu wato human resources kenan a turance. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci masanin harkokin a fasahar zamani a Najeriya, wato Ibrahim Mujtaba, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu daban-daban a wannan gida don yin duba akan wannan maudu'i. To Aji Ibrahim, barka da shigowa cikin wannan gida.
Barka ka dai, Malam Umar.
To madalla. Ga maudu'in namu, ban san za mu fara da kallon al'umma a ɗaiɗaiku ne ko a ƙungiyance ko a gwamnatance, wanne za mu fara kallo a daidai wannan lokaci? Amma tambayar da nake so in yi ma, ka yarda cewa al'ummar Najeriya malalata ne kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa ikirari, ko kuwa dai an samu akasi ne, ibtila'i ta faɗawa ƙasa shi yasa aka samu kai a yadda ake ciki?
Wato zan iya cewa ba zan ce al'umman Najeriya gabaki ɗaya malalata ba ne. Amma duk wanda yake da hoɓɓasa za ka gani zai nuna ƙasa, wanda kuma ba shi da shi ba mamaki watakila dama ce bai samu ba ko kuma ba ilmantar da shi ba akan abubuwan da zai sa kansa a hanya ya taimaki kansa.
Haka ne. Na'am, na'am. Abubuwa Sai kaza ta kwana akan damin hatsi bata sani.
Yawwa, to shine. Amma abu muhimmi shine a koda yaushe tsarin governance gabaki ɗaya, gwamnatance ko imma a tsarin soja ko farin hula, tunda kaga soja sun yi mulki, sun mulke mu, farar hula ma kuma sun mulke mu. Wato akwai tsare-tsare tun zamanin Bature ya zo muka sami 'yancin kanmu, sai muka zo muka kawo model wanda aka zo aka samu mai, sannan aka kawo tsari na federal, state, jiha da kuma local. So a hankali a hankali abubuwa suna ta caccanjawa. Wasu ɗaiɗaikun mutane suna caccanjawa, suna canjawa, suna gano yanayin canjin na da zamani ya kawo, suna canja kuma yanayin abu. Wasu kuma an bar su a baya suna ta bacci. Wasu kuma a koda yaushe sukan samu kansu a sukan yi ƙorafe-ƙorafe ne kawai, amma aikin ko su taimaka ma kansu ba sa yi. So sai ka ga idan zan yi bayani akan yanzu, misali ka ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ne yake mulki, executive kenan.
Yawwa.
Sannan kuma akwai majalisar dattawa da su kuma suna taimakawa kuma suna tabbatar da cewa shi ya kawo tsare-tsare mai kyau. Sannan kuma akwai masu zaman kansu wanda sai kuma malamai haka na addinin Musulunci, Kiristoci da kuma wanda suke harkar gargajiya. So wannan duk ana tare ne gabaki ɗaya a society, a wato complementing juna.
Eh, kowanne da tasirinsa.
Kowa da irin tasirinsa. Gwamnati na da irin tsarinta, masu zaman kansu suna da abin da suka fuskanta, sannan kuma suna da irin tsare-tsare.
To kuma idan suna da koke-kokensu, sukan yi tsari su je su sami wanda yake da alhaki akan nan.
Na'am.
So amma sai ka ga mutane wato ba a mai da hankali ma a tsaya a yi abu a tsarance, ko ba a zurfin tunani na a gano abubuwan da za su taimaka ma al'umma. Sai a nemi waye mai laifi, ko gwamnati ko ba ma laifin gwamnati ba ne, sai ga ana ta koke-koke. Misali, kamar yanzu na ga kaga ana ta koke-koke, akwai ɓangaren FAAN, Federal Airports Authority kenan, da kuma department na CBN.
Haka ne ƙwarai kuwa. Wani wasu departments na CBN.
To ni ma dai kan na faulting wannan memo ɗin da aka ce wai shi CBN, duk da dai ba masani ba ne akan structural engineering, amma ai idan za ka yi time series analysis, za ga ai gurin mutanen nan sun daɗe suna wannan gurin, mutum 2,000 da wani abu sun daɗe suna wannan cikin wannan headquarter ɗin. To amma ban san me fikirar gano in ma ko ana so a farfaɗo da wancan guraren ne, ko kuma saboda wato a dinga aikin sosai, ban sani ba. To amma kuma mutane sai kawai aka ce ai arewa ake
Eh, ake wa zagon ƙasa.
Ake wa zagon ƙasa. Amma sai ka yi tambaya, sai ka ce to da gurin na yake nan, shi ɗan arewan ma musamman da aka zo da agency banking, Wani fa'ida ma ya samu?
Eh, wani fa'ida ya samu?
Sai ka ga gabaki ɗaya shi ɗan arewa ba ruwansa da wannan, kawai ya bi dai yarima a sha kiɗa ne. Sannan kuma masu magabata kuma ba sa kyauta su ma.
Su manyan manyanmu?
Ah, to maimakon su yi abin da ya kamata, yanzu na gaba shine zai ce a'a, ga tsare-tsare da muka zo da shi, za mu je mu samu gwamnati, mu ma ba mu yadda ba, lallai lallai sai an kawo ma yankin mu. To duk ba a yi haka ba. To mutane kuma da su ba san din da kai da su, Nan za su bi.
Eh, nan za su yi.
To sai ka ga abin gabaki ɗaya ba a ma fuskantar inda aka dosa.
To amma ita gwamnatin me yasa ba za ta bar shi ba a yadda yake kawai, ba sai an yi ta ƙoƙarin ganin an maida ƙasar kamar ta zama ta ɓangaranci, ta bambanci? Dama ana fama ma da wannan ɓangaranci.
Eh, akan ana fama da wannan. Sannan shi kuma mutum idan ka ba shi dama, sabon ma'aikaci yakan kawo tsare-tsare nasa. Sannan kuma kowa yana da son zuciya irin nasa. Amma ni abin da nake tambaya shine, shi a koda yaushe ɗan arewa kaga kamar yanzu idan za ka yi analysis akan su wannan alhakin wannan ɓangarorin Central Bank ɗin, sai ko na FAAN ɗin, sai ka yi tambaya 'yan arewa attajirai wani ma dama sun ma yi amfani da damar da wannan gurin license Babu.
Kasancewansa a arewa.
Payment service provider license ko switching license, 'yan arewa ne, 'yan arewa nawa ne suke harkar finance? Kaga ba su da yawa.
Na su da yawa gaskiya.
Mu ƙorafe-ƙorafe abin da muka fi abin nan a kai kenan.
Akwai wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da ya ce bankunan da ke cikin Legas kaɗai sun fi yawan bankunan da duka arewa suke da su.
To shi ai ɗan arewa abin da shi yanzu yanzu ba ruwan shi da a'a wannan. Yanzu akwai damammaki da yawa da suka fito a dalilin harkar kimiyya da fasaha da wato globalization. Amma ɗan arewa duk ba ruwansa da wannan. So shine sai ka ga yanzu ma na ga malamai da ya kamata faɗakarwa ya kamata su dinga yi a koda yaushe. Ba wai suka su zan yi ba, amma ya kamata shi malami ko magabata a koda yaushe suna ƙoƙarin su wayar da kan al'umma ne, ba wai su dinga ingizar da mutane ba akan abu ga matsaloli da mutane suka fama da su.
Sai suka shiga Mutane.
To idan baka daɗa wayar da su, ka daɗa taimakawa, ka kawo musu mafita ba, ina amfanin ka ce za ka dinga sukan wani, ka ce ko ka ce a speaker za ku fara addu'a mara daɗi, za a fara azumi, za a fara addu'a mara daɗi, sai an rusa mutane. Me yasa ba za ka yi addu'a da mutane za su tashi daga bacci ba su taimaka ma kansu?
Gaskiya ne.
Shi kuma za a ga wanda ake ma sukan, idan ka tsaya ka fuskanci abin da yake, ina ganin ka ga A wata 6n nan da ya gabata, wajen bills wajen 1000 suka passing. Suna da tsari musamman da nake bibiyan al'amuran nasu.
Eh, na'am.
Sun yi tsari na okay, guraren tsarin constitution, gurin da ake son a canja, ya kamata a canja. Suna nan suna jiran mutane da za su zo su kawo su ce okay ga abun nan. So wannan ƙungiyoyin kamata ta yi a ce sun yi haɗin gwiwa da gwamnati nan don samun ci gaban yankin. Ba wai a ta suka a ta suka ba. Suka ni a tunanina ba inda zai kai kowa.
Na'am. To amma mu dawo mu ɗauki waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Tun bayan da aka jaye tallafin man fetur, al'amura suka fita cikin hayyacinsu a Najeriya.
Sosai.
Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma dai gashi ana kallon yadda hauhawar farashi da tsadar dala da komai yake ta faruwa. Me ina mafita a cikin irin wannan ruɗani?
Lallai kan gaskiya janya tallafin man fetur wato ya an kawo cikas. Amma an samu an zo lokaci ne da bayan da za a yi hakan ne za a yi. Saboda idan ba a yi ba, so za ka ga ita kanta ƙasar ma za ta iya durƙushewa.
Za ta iya durƙushewa.
Na ɗaya kenan. Na biyu, idan mutane muka samu kanmu a cikin yanayi, sai mu ga me mafita. Kowane matsala, kowace challenges da yake zuwa yana zuwa da opportunities. To wanne ne sababbakin damammakin da aka samu? To shine ya kamata a ce mu zauna mu yi zurfin tunani, mu zo mu kawo wannan tsarin harkar cinikayya, harkar kuma sabon tsari na harkar kimiyya da fasaha duk, amma duk ba a yi wannan ba. Kullum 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 sai dai a ta complain. Sannan su kuma
To amma ba gwamnati ce ke da alhakin samar da wannan ba, har da masu zaman kansu ɗin da kake magana ko ɗaiɗaikun mutane a wajen samo da dabarun hanyoyin da za a bi?
Eh, a gwamnati tana da alhakinta.
Yauwa, ehe.
Gwamnati tana da nata alhaki, jama'a kuma suna da nasu alhakin. Abin da zan iya kira ga gwamnati shine an kawo dai tsare-tsare, amma dai abin baya tafiya yanda ya kamata. So kaga ya kamata a ce lallai mutane suna ya kamata a wayar ma da mutane kai akan wannan sabon tsare-tsaren da aka kawo.
Kai, haka ne.
Sannan su kuma mutane ya kamata su sa huɓɓasa su gano menene ma ya kamata su taimaka ma kansu. Ba wai a ce musamman a misali a ce wai harkar cinikayya kawai mutum yake ba.
Na'am.
Wasu irin sabbin tsarurruka na harkar cinikayya ne suka zo a wannan zamanin. To idan ka gano sai ka ce to ya za ka koya, ya za ka yi. To sai ka ga ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma maƙwabcinka, kai ma kanka ka taimaka ma al'ummarka gabaki ɗaya.
A matsayinka na ƙwararre a ɓangaren kimiyyar fasahar zamani baki ɗayanta, idan ka ga matasa na tururuwan barin ƙasa suna tafiya Turai ko wasu yankuna, ya kake ji a ranka?
Eh, amma na abun magana na farko shine idan suka je ƙasashen wajen me za su yi? Shin suna da ƙwarewa?
Akwai manyan albashi da eh, eh.
A misali, shin suna da ƙwarewar da ya kamata da za su iya su taimaka ma kansu a can ƙasar? Sai ga babu. A wani report da aka yi na Economic Forum, an yi harsashai a kan harkar kimiyya da fasaha za ta dinga ba da gudunmawar kashi 60 da tattalin arzikin duniya nan da shekarar 2025.
Kashi 60.
60.
Da 45?
Sannan 25.
Oh, da 25.
Ka ga nan da shekara guda kenan.
Saura da shekara ɗaya ke.
Saura shekara guda kenan.
Eh.
Sai ka yi wannan tambayar. Yanzu da muke shekarar 2024, muna da ɗimbin matasa kashi 70. Wasu irin ƙwarewa suka yi akan irin wannan? Sai ka ga babu. Sannan kuma wasu tsare-tsare gwamnati suka zo da shi na a yi wannan abin. Kaga India ta taɓa yi shekara 2013.
To. To.
Lallai wajen aka yi wajen Indiyoyi mutum miliyan 150 target ɗin.
To.
Duk da dai wannan gwamnatin ta ce tana, na ji mataimakin shugaban ƙasa ya ce suna da niyyar yin training mutane miliyan 2 duk shekara.
To kaga so mun taɓi kenan. Idan kamata ta yi, idan federal suka yi miliyan 2, Jihohi su yi, local su yi.
Jihohi ma su yi.
Su wannan ƙungiyoyin da ake koke-koke ana cewa za a kashe arewa ko abin nan, ga abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kai. Idan ka mai da hankali a nan, ba wai maganar turanci ba ne misali. A'a, ƙwarewar.
Me ka iya?
A waye, ka waye, ka wayar da kanka. Ko harkar tsarin noma ma. Na san ana fama da harkar tsaro misali, amma idan aka samu matsala tsaro sai a ga to me mafita. To akwai sababbin, that's modern kenan, ways of harkar noma. Gwamnoni da wanda suke da alhaki kamata ta yi a ce okay, to wani irin gudunmawa za a iya bayarwa. So kaga inflation da muke fama da shi, idan za a kawo irin wannan tsare-tsaren, za ga a hankali duk ana magance abubuwa da yawa.
To bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo, za mu kalli ɓangarori da yawa, musamman ma na ga sabon ƙorafe-ƙorafe da tsohon ministan sadarwa, wanda ka sha fashin baki akan irin ci gaban zamani, musamman yadda ake amfani da ɓangaren sadarwa wajen inganta tsaro da sauran ɓangarori. To tun ba a je ko ina ba an fara ganin cewa duk kuɗaɗen da aka narka akan harkar sadarwar zamani ba ta haifar da komai ba, tun da shi ministan da ya sauka ma har ya fara kokawa akan ba a cimma wata abin nan ba, tun da gashi nan har yanzu ana ci gaba da kiran waya, ana cinikin kuɗin fansa na jama'a da ake kama. Amma kafin nan bari mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masanin harkokin tattalin arziki da kuma fasahar zamani, wato Ibrahim Mustapha, wanda muke tattaunawa akan wato hanyoyin ci gaban al'umma a zamanance kamar yadda muke kallon ƙasashen duniya. Za mu zo mu shiga cikin waɗannan ɓangarori, amma kafin haka bari mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuma muke tattaunawa da masanin harkokin fasahar zamani, wato Ibrahim Mustapha, a cikin wannan maudu'i namu na hanyoyin wato inganta wato rayuwar al'umma a zamanance. To Aji Ibrahim, barkamu da dawowa.
Barka ka dai malam.
Kafin mu nausa cikin wancan magana ta yadda za a samar da tsaro ta cikin sadarwar zamani da sauransu, bari mu karkare wannan magana ta canzawa wurare matsuguni. Na farko, sanatocin Arewa sun haɗa kai suna ƙoƙari su yi yaƙi da wannan, inda suke ganin cewa ba a wato taimaki Arewa ba idan aka yi haka. Wasu ma na ga suna kiraye-kirayen cewa ya kamata a ɗauki cibiyoyin kamar ma'aikatar ciniki a kai ta Kano in haka ne, tunda ai akwai hada-hada a can, ko a ɗauki ma'aikatar masana'antu a kai ta Kaduna. Amma koyaushe aka yi magana sai a ce za a kai Lagos ne, za a kai ta Lagos in ana gudun cunkoso ne a nan, a Lagos ta fi cunkoson mutane da sauransu.
Wato abun ne a tunanina dai kamar a ce kamar mutum yana ƙwallo sai zai buga penalty, ga ragar da ya kamata ya abin nan, sai ke ta sa ta over. Kaga ba a ci ba kenan. To abin da 'yan arewa suke kenan.
To kamar ya sai ka yi ƙarin haske a kai.
Kaga to sai ka ga abubuwan da ya kamata a mai da hankali.
Eh. Amma ba su ake
A ba su ake ba. Ni ina wani ko ƙungiyar arewa da ta kawo wani tsari ta ce ok, wannan harka ne na harkar ci gaba, agenda na Northern Nigeria. Lalle mun lissafa wannan da wannan da wannan da wannan ministrin da yake da alhaki, wannan yana da alhaki, lalle muna son ga target mun je mun samu shugaban kasa ko majalisar dattawa.
Mu zauna da shi. Sai dai a fita kafafen yaɗa labarai.
Sai a ta suka, a mu ba mu yadda ba. Idan aka bar ma, me za ka yi da shi ko me kai da shi da ina abubuwan da 'yan arewan suka yi amfani da wannan kafofin, kamar yanzu FAAN din misali.
Me amfanin ta?
Ai lokacin 2020 ne aka alif 2020 aka ba da directives lallai ta bar Lagos ta kawo ta dawo Abuja.
Ta 20.
To daga wannan lokacin zuwa yanzu wani ci gaba?
Shekaru 4.
Shekaru 4, wani ci gaba Arewa ta samu da alhakin wannan FAAN ɗin tana Abuja? Zai ga ai babu. Kuma lokacin waye ministan? Dan Arewa. Kuma dan Arewa mai tsohon pilot na abin nan Nigerian Airways. Amma shi wani gudunmowa ya kawo ma jihar sama?
Shi Hadi Sirika kenan.
Yawa, eh. Wace gudunmowa ya alhakinsa na zama Minista na aviation, wanne irin gudunmawa ya kawo ma jihar sama, ba ma Arewa ga baki ɗaya ba?
Minista.
Sai a ta koke-koke na ba gaira ba dalili, amma ga abubuwa da za su kawo ma mutane ci gaba ba za a mai da hankali a kansu.
To ana la'akari da hada-hadan saukar jirage ne da tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje in ana maganan FAAN ta koma Lagos ko kai ya kake?
Wannan ai tsare-tsare na management ne. Operations ai kuma wanda suke da alhaki. Abin da ma ya kamata a ce ma an ma mai da hankali kenan ma. Attajirai, duk da dai akwai kaɗan daga cikin su suna harka, za ga ko suna da airline, amma within the chain za ga 'yan Arewa nawa ne suke irin wannan harkar idan za a yi maganar 'yan Arewa?
Gaskiya ba su da yawa.
Kaga babu. Kuma ni a tunani na kamata ta yi a dinga magana ci gaba, ci gaba, ba wai bangaranci ba, tunda ba wanda zai taimaka. Shi wanda ba shi da galiyu, ta yaya wannan abun ya taimake shi? Ya ma san ma me ake nufi? Sai dai amfani da shi kawai a ta koke-koke a ce za a cuci Arewa. An bari ba a bari ba, ba zai kawo taimako ga shi da yake karkaran ba.
To amma akwai matan aure da suke kokawa a maganar CBN cewa idan za a ɗauki mace daga Abuja a kai ta Lagos, watakila aurenta zai iya shiga yanayi, gara watakila ta bar aikin. Kaga wannan ma gurabe ne.
Wannan Da take gurin aikin, wani ci gaba ta kawo ma gurin aikin? Ai ma'aikaciya ce kawai.
Za a iya kai ta ko ina.
Ma'aikaciya ce kawai take aiki. Ita wani irin critical role take playing a wannan gurin aikin da za ta ce kaza da kaza? Albashinta kawai take samu ta sa aljihunta ta yi hidimominta, abin da ya shafi harkan gidanta.
Eh, to an ce an maida ta Lagos, ga mijinta kila Abuja, to ya za
Amma abin da nake nufi shine ai ita individual ne abin ya shafe ta, ba wai al'umma ba.
Oh, ba al'umma ya shafa ba.
Ba al'umma ya shafa ba.
To na gane, eh.
Kamar kowace irin ma'aikata ce misali, ba wai ina
In ya shafe ka kai kadai, ba abu ne da ya kamata ka mai da shi na jama'a kuma.
ka mai da shi yawwa To ya shafe ka ne. To yawanci ana da irin wannan halayen a Arewa, sai ɗaikakku tsiraru ko ka ko Wike ɗin nan shi ma an dan mai haka da ya zo an ce a yana faɗa musulunci, abin da kaga wannan zancen banza ne da na wofi. Ta yaya ka zo aikinka ba ka yi, aka ce a idan kana da niyya ka gyara ka yi, amma sai ga a wai sai a zo haka ake yi, ɓangaranci ko addini shi kenan abin da aka iya. Ba za ka taɓa ji a'a wannan ai na kawo tsare-tsare na ci gaba ne, sannan shi kuma wannan ya kawo tsare-tsare na rashin ci gaba, so saboda haka yana faɗa akan tsare-tsare. Ba za ka taɓa ji an ba da wannan as dalili ba. Ko a'a wannan an kawo tsare-tsare, an kawo tsare-tsare, wannan department ɗin an kawo tsare-tsare da zai taimaka ma 'yan Arewa ko Arewa ga baki ɗaya, amma ba za a ce haka ba. Za ka ji kawai ana ta koke-koke ne. Idan ka tsaya kuma kai lissafi, kai amfani da basira, sai ka ga gabaki ɗaya abun ma gabaki ɗaya kamar ba shi da amfani. Abun ma da zai baka mamaki, har da wai malamai, wai malami a wannan zamanin wai ka ga ya hau mambari, ka ga wai maimakon ya wato ya fuskantar da mutane tsare-tsare a inda addini Alkur'ani da hadisi ya yi bayani akan mutane da za su samun ma kansu sauƙi ko addu'a ko yanda za su taimaka ma juna a magance matsaloli da ake da. A sai ga mutum ya ɗauki mutum ya ce a speaker wane ne da wane ne, ko a shugaba Tinubu ya kawo tsare-tsare da za su musgunanta ma a Arewa, shi kuma bai faɗi su ba, bai faɗi me da me da me aka kawo ba.
Balle mutane su kalli hujjojinsa.
Su ga hujja, ba wata hujja, kawai ihu ne. A za a fara azumi, za mu fara muguwar addu'a. Ka ji ba abin da bakinka ya faɗa, wai muguwar addu'a. Ina laifin ka ce a ya kamata mu Mu yi kyakkyawar addu'a a mu samu ci gaba, mu samu abin nan.
Mu yi kyakkyawar addu'a.
Sai ka ga abin sai ta baka mamaki. Wannan wai malaman mu kenan. To sai ka
Muna ci gaban mai haƙar rijiya ke.
A ce a wai shi speaker ya yi kaza da kaza, shi dan Arewa ne, an haɗa kai da shi. Wannan zance ne da kwata-kwata ma bai taso ba.
Sannan kuma idan aka
Ku a matsayinku na ƙwararru, hujja da dalilai kawai kuke nema ba abin da mutane ke cewa ba.
Shine. Abu to shine mutum kawai kowa zai tofa albarkacin bakinsa ne. Hujja, wani tsare-tsare, sai ka duba ka kama mutum adalci. Na san ba wai ina kare mutum ba, ina kare abun tun da ni ban ma san su ba. Sai ka ma mutum adalci, sai ka ga a'a, shi wani tsare-tsare ya kawo constituency ɗinsa ko tsare-tsarensa iya shekarun da in baka sani ba ka tambaya.
Kamar su sanatocin da suke wannan
Sanatoci ko speaker ɗin misali, sai ka tambaya me wace irin tsare-tsare ya kawo. Idan baka gane ba sai ka nemi a ganar da kai. Amma ba wai ka hau mimbari ba ko ka je shiga kafan yaɗa labarai ka ta suka. To sukan nan ya taimake ka? Ya taimaki su al'ummar gabaki ɗaya in ban da misinformation? Ya Ruɗani ka daɗa kawowa.
Ruɗani kawai.
To ruɗani ci gaba ne? Ai duk lokacin da zaka buɗe bakinka ka yi magana, sai ka kawo, sai ka yi bayani, ka warware matsala ko ka wayar ma da mutane kai akan abin da ba su sani ba. Amma ba wai mutane da suke fama da ilimi da ana buƙatar shi a daɗa faɗaɗa shi ba, a daɗa samun ilimi, amma kuma ka daɗa dulmiyar da mutane. Kaga ai ba a kyautawa.
To mu kalli ɓangaren wannan minista, ma'aikatar sadarwa wanda tsohon minista Isa Ali Pantami yake kokawa bayan biyan wani kuɗin fansa da kwanakin baya ya jagoranci al'umma wajen haɗa waɗannan kuɗaɗe. Duk da dai ministan tsaro ya fito ya ce bai kamata a riƙa haɗa kuɗin fansa ana biya ba, haramun ne, ba nan nake so ma mu shiga ba, amma mu kalli irin kuɗaɗen da gwamnatin Muhammadu Buhari ta narka wajen sauya wa mutane layuka da haɗa wannan layin da NIN don magance matsalar tsaro. Duk wanda ya bugo waya an san wane ne. Shin bai yi wuri ba kuwa kamar a samu tsohon minista irin Pantami ya fito ya nuna cewa gwamnati ta gaza bayan biliyoyin kuɗin da aka narka a cikin wannan harka?
Wato idan ka kalli abin da fuskoki daban-daban, daga shi kansa tsarin ya yake na farko kenan. Tsari ne da aka ce lallai za a harmonizing identity ɗin mutane. Daga nan bakka ya zama komai da ya shafe ka. Idan aka ga number, An sami progress sosai.
To ba a cimma wannan nasara ba ce? Akwai ci gaba.
Don da ba a samu progress ba, da wannan ministan interior har ba zai samu yanzu a zamanantar da yadda ake karɓan fasfo ba.
Eh, haka na gani.
Da kuma kowane tsare-tsare wurin jarabawa da sauransu, kaga an ci gaba. Za ka ga akwai ci gaban, amma su wanda suke da alhaki na yin amfani da tsare-tsaren ko ci gaban da aka yi, sai ka ga su ba su yi nasu ba. Yanzu misali kaga ƙasar America ta fito da wani tsari just kwanan nan, cyber security strategy.
Na Na tsaro kenan.
America ma fa kenan. Eh, na harkar yanar gizo-gizo da duk da ya shafi wannan communication din.
Masu 'yan dandatsa
Ina namu misali?
To ai ba za mu haɗa ƙarfinmu da
A'a, ai ci gaba ne. Yanda suke muna da fa mutum wajen miliyan 115, in ma bai fi haka ba, wanda suke amfani da wannan waya mai intanet.
Da waya. Mai intanet.
To Eh, a cikin nawa muke? Kai fiye da kashi 50 ɗinmu muna da.
Gaskiya fiye da kashi
To kaga ai abu ne da lallai ya kamata mu mai da hankali a kan shi. So to ya kamata
Wani lokacin ma 'yan ta'addan kansu akan intanet ɗin suke yaɗa harkokinsu.
Sosai. Sosai, ai ba inda ba sa amfani da. Ka gani akwai ƙarancin ilimi gabaki ɗaya a al'umma ma gabaki ɗaya na sanin me ya kamata a yi. Sannan kuma akwai ƙarancin wayar da kai da hukumomi da suke da alhaki na su sanar da mutane. Sannan kuma akwai ƙaranci na tsare-tsare na zamani. Haka kamar yanzu misali, bari in baka misali. Yanzu da ɗan aka zo da wannan sace mutanen da ake abun nan, sai ka ga strategy ɗaya, ban ce ba sa aiki a ɓoye ba ko suna nasu na intelligence. Ana intelligence. Amma sai ka ga an zo strategy ɗaya, me yake da suna?
Tsari kamar.
Tsari ɗaya, eh, tsari ɗaya sai ka ga ana tara mutane ana ta checking. A ta checking, a ta checking, a ta checking. Wanda za ka ga tun 1960 irin shi ake yi.
Ba canji.
Wannan kuma eh, Kuma kamata ta yi kafin abin ya zama ma matsala an riga an gano shi. Kaga ya fara daga intelligence gathering tun da farko. Lallai dole da surveillance, lallai dole a mai da hankali a kai wannan a ko'ina, ba wai a nan Abuja ba, a ko'ina da take faɗin abu na. Sannan kuma kowa sai ya taso, matsalar ta zama ta kowa. Mutane da suke community, wanda suke da alhaki a community, lallai sai an taru an zo an yi haɗin gwiwa.
Kun ga abin da ba ku gane ba.
Saboda wannan, saboda abin an mayar da shi kaman cinikayya ne, business. To shi ɓata gari ya ga wannan kuɗi da ake samu, to me yasa ko ba zai gwada ba? Ko da ma yana tsoron za a kama shi, ko kuma wani ya ga an kama shi ma ba wani komai mai ba.
Eh, za a masa ba, eh, gaskiya ne.
To kaga sai ka ga mutane lallai Suna ta shiga.
Suna ta shiga, eh.
Amma da misali za a yi amfani da za a cin musu yadda ya kamata, kaga ai duk za a rage. Sannan kuma dole a kawo tsari na wato zai mai da gurbin wannan opportunity din da shi wannan abin harkar crime din ya zama.
Wato kamar ka yadda cewa ba zallan ƙarfi ya kamata a riƙa sawa na soja akan
Yawwa, a ina ai shi ƙarfi stop gap ne ake ce mai. Idan barna ta yi yawa a tsayar da barnar, amma a sustaining a shi wannan ai fikira ne.
Eh,
Saboda idan yanzu zaka comparing, zaka misalta su wanda suke ɓata gari sun fi mutane da na kirki ko mutanen kirki?
A sun fi yawa sosai.
Sun fi yawa. To kaga mutanen kirki ya kamata lallai, wato akwai abin psych ne, psychological warfare ne haka za a yi, da kuma haɗin gwiwa ga baki ɗaya, sannan kuma da taimakawan harkar zamani, abin CCTV da kuma na'urori na wannan na ci gaba da za a dinga amfani da su. Lallai ana magance matsaloli kafin su zama matsala. So abin da ya kamata a yi kenan.
To wannan tururuwar da matasa ke yi, ɗazu mun fara shiga maganar ba mu faɗaɗa ta ba. Idan mutane matasan nan ba su tafi ƙasashen waje, inda ko kwanan nan muna ta ganin rahotanni da ake ta bayarwa a Black Sea ɗin nan, 'yan Najeriya suna faɗawa suna mutuwa saboda ƙoƙarin tafiya Turai da sauransu. In ba su tafi ba, yaya za su yi su lallaɓa rayuwarsu da abin da kake cewa sai in an wayar musu da kai?
Ni abin da nake tunani, yawanci duk matashi da yake da huɓɓasa, za ka ga ya tsaya ya nemi menene ci kwarin ci gaban da ake ciki, sannan kuma ya koya, ya taimaki kansa. A nan Najeriya ma za ka iya taimakon kanka, amma sai ga ba a mai da hankali ne. Kowa ya fi son yana zaune ya zama miloniya yana daga zaune, ko kuma abubuwa da ya ga wani yake yi shi ma ya ce okay, zai fara harkar cinikayya. Abu dai da ba wahala, ba a son abin da zai ɗauke ka lokaci guda. Misali ka yi wata 6 kana koya ko shekara 1, sai ka ce a ka riga ka yi jami'a ka gama, to yanzu kana jiran aiki. Amma ba za ka yi amfani da ƙwarewar da ka je ka koya a aji ba, ka zo ka koyi wani abin sai ka zamanantar da shi da zai taimake ka. Ba a yin haka. Yanzu misali, kullum za ka ga kowa da wanda yake harka da dala da wanda baya harka da dala, kullum sai ce ai dala kullum hawa take. Sannan kuma kullum ana ta buƙatar wannan dala ɗin, me yasa ba ta dinga hawa ba?
Lallai kuwa.
Sai ka ga kullum abubuwan da muke mai da hankali, ko da ma harkar cinikayya ne, harkoki ne da za mu je mu siyo, mu buƙaci dala.
Eh, ƙwarai.
Ba ma mai da hankali me za mu yi a nan mu je mu siyar ba, mu samu dala.
Tunanin me za mu samar?
Ba a yin haka. A'a, yanzu ni yanzu misali an yi na yi tunani ni attajiri ne, me ko in dinga siyar da atamfa ko shadda, wani irin tsari ne zan yi haɗin gwiwa a zo a dinga ƙirƙirar shaddar, ni in dinga sayar ma wasu 'yan ƙasashen waje na ƙetare nan haka misali, ko da suke nan Afirka ba ma can ba.
Gaskiya ne. To. Eh.
Ai processing, industrialization kenan. Me yasa ba za mu mai da hankali a nan ba, ƙarami da babba? Me yasa ba za mu mai da hankali a nan ba, mu yi amfani da abin da Allah ya albarkace mu da su a tsara? Sannan gwamnati ita ma ba ta da option da lallai sai ta taimaka mana idan muka tashi tsaye. Amma kullum mu burin mu ya za mu je mu kawo, kuma kawon nan dala za ka yi amfani da shi. To me yasa ba ta dinga samu ba? Kullum ba ma yin abin da ita za mu siyar, misali naira tamu ta yi daraja, kuma kullum mu ce a gwamnati kaza.
Bayan mu kanmu ba mu yi abin da ya kamata.
Akan zo daga nan, daga ƙasashen ƙetare, a ɗauki, a sayi riɗi, a sayi su abin nan, a tafi da su can, sai a je a yiwo mana cakulet da waye a kawo kuma muna saya da eh, mu mu fita da cakulet ɗin mu.
To mu me yasa ba za mu mai da hankali a yi nan, a yi wannan a nan ba? Duk wannan wanda suke ihun arewa kaza, arewa kaza, abin da ya kamata duk a dinga yi kenan. Ko ɓata gari ne ma, misali idan aka haɓaka harkar cinikayya, to kaga yanzu option ga hanya ta sahihi za ka bi ka taimaka ma kanka, ko da ma malalaci ne kai, ga kuma hanya mara kyau, wanne za ka abin nan? Baka da option, saboda akwai abubuwan da yawa ana ta harkar cinikayya da kuma industrialization ya yi yawa a ta ko'ina. So abin da ya kamata a mai da hankali a kai kenan, ba wai a ta koke-koke da ba zai taimaka ma kowa ba, sai dai maybe a mayar da abu siyasa da sauransu.
To a ƙarshe, ya ka kalli wannan shirin nan na Renewed Hope na shi shugaba Tinubu, wanda kawo yanzu za a iya cewa an kama hanya na samun nasarorin irin waɗannan sabunta fata ga al'ummar Najeriya?
Lallai akwai aiki kan tuƙuru nan gaba, amma zan iya cewa gwamnatin dai kaman ba bacci take ba, amma akwai aiki.
To.
Saboda abin da ya sa na ce akwai aiki, ita gwamnati burinta lallai shine wanda ba shi da galihu ya ji impact ɗinta. So tsare-tsaren dai duk da dai suna tafiya a hankali a hankali, idan al'umma ba ta ji impact ɗin ba, to kaga akwai dole a mai da hankali. Na san kuma akwai shawarwari da ya kamata a bayar, su ne kamata a ta ƙorafi, ƙorafe ƙorafe, ta ba da shawarwari. To idan gwamnati ta ƙi ji, to shine kaga sai a zo a dinga ƙorafin na zagi ko za a yi mummunar addu'a.
Na ga ana ta sukan sa a kan yawan ministoci har 47, an matsa lamba sai ya rage adadinsu. To ko jiya ya yi magana inda yake cewa ba buƙatan ma ƙarawa suke buƙata, saboda in ana so gwamnati ta tafiyar da abu yadda ya kamata sai ka sanya muƙarrabai da yawa. Kai ya ka kalli?
Ni dai Eh, ni dai kiran da zan yi ga wanda suke da alhaki, ministoci da su wanda suke da muƙami. Shi idan ka samu muƙami, to fa ba naka ba ne. Ya kamata kama ka yi karatun ta nutsu.
Na.
Success ɗinka, impact ɗin da ka yi bayar a society, ba wai motocin da ka tara ba ko kuɗin da ka samu ko kwangiloli da ka bayar ba.
Eh.
Impact ɗin da ka bayar shine abin da mutane za su tuna da kai.
Eh, gudunmawa da ka bayar al'umma.
Eh, abin da mutane za su tuna da kai kenan. Kuma duk wanda aka ba shi dama, wato dama ce ta same akan lallai ya rubuta sunansa in gold. Imma mutane in yayi na kirki, mutane kwana kaɗan ne za ga eh, za a ƙare.
Za ka sauka.
To za ga idan ka tsaya kuma shiririta, zai ga kwanakin sun wuce, ko a kore ka ko kuma ka gama ba kai komai ba. So lallai ya kamata su wanda suke da muƙami, lallai wanda suke alhakin harkar noma ya tsaya ga wani tsari ne zai kawo. Shi ko da yaushe idan aka ba mutum muƙami, mutane ne za su zo su mamaye ka. Wannan ya ce wancan, wannan ya ce wancan, wancan gobe ya ce wancan, wancan, sai ga gabaki ɗaya sai idan baka mai da hankali ba ma baka fuskanci abin da kake yi ba. Ko ka ta meeting, ka ta meeting da ba ba result.
Da ba.
So lallai idan amma mutum ya jajirce, ya san wanda za su iya taimaka mai ko ya zagaye kansa da wanda za su taimaka, sai ga an sami mafita. To idan kuma suka haɗu suka yi aiki gabaki ɗaya, to shine za ga gwamnatin ta ci gaba. Amma muddin da kowa zai zo ya ce a shi yanzu tsarinsa yanzu shi kenan, kuma daula ta samu, shi ma yanzu sarki ne na Najeriya a gurin, sai ga to ya samu matsala.
Eh, to ya samu matsala.
Ba zai daɗe ba gwamnatin za ta ƙare ko kuma a canja wani.
To, subhanallah.
To shine kiran dai da zan iya yi kenan.
To ina ga da na so mu kalli ɗan rawar da ya taka wajen dakatar da wannan ministan jin ƙai da yaƙi dai da rashawa, ga ma CBN da ya cire wannan, ga maganar EFCC duk da aka yi sababbin da in aka je custom duk za a ga a wannan harkoki na tsare-tsare. Duk da ka ce dai akwai aiki da yawa, hanyoyin nan da aka bi wajen inganta tattalin arziki ka gamsu da su?
Ya, ni ba zan ce na gamsu da su sosai ba. Yawanci gwamnati takan koyi, takan akwai a turanci akan cewa lessons learned. Ni a ko da yaushe za a ga okay wani tsari waccan gwamnatin da ta gabata A ina ne ta yi kuskure? Sannan mu kuma me ya kamata mu yi mu gyara? Ni na fi gane irin wannan abin.
Eh,
Amma ba wai ka zo ka ce a duk abu mai kyau na wanda ya bar gurin ba ko za ka watsar sai ka zo tsara.
Ka zo ka sake nasa.
To yaushe ma ka san kan gurin? Kwana nawa za ka yi? Amma idan ka tsaya ka ga kai ka fuskanci abin, za ka gane ok, ga inda aka samu matsala. So tsare-tsaren ba matsalar mu ba ne, muna da shi. So a aiwatar da shi shine matsala.
Shine matsala.
To ya kamata a mai da hankali gurin aiwatar da tsare-tsare da gwamnati ta yi. A mai da hankali sosai yadda ya kamata.
To masha Na'am.
Shine mutane za su gane ko lallai gwamnati tana neman ta kawo sauƙi ko kuma ba ta ma san abin da take ba.
Na'am. To Aji Ibrahim Mujtaba, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu a daidai wannan gaba muka tattauna kan wannan maudu'i. To da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
To na gode sosai.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin tun daga farko har zuwa ƙarshe, kuma kun ji yadda tattaunawa tamu ta gudana tare da matashi kuma masanin harkokin fasahar zamani a Najeriya, wato Ibrahim Mujtaba, da muka tattauna akan wannan maudu'i na ci gaba, wato hanyoyin samar da ci gaba a tsakanin al'umma a zamanance. To duka-duka da wannan muke kawo ƙarshen shirin namu na wannan yammaci, sai kuma gobe da a daidai wannan lokaci ku tare mu don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin shi bakon namu, sai kuma sauran injiniyoyinmu, musamman ma Mr. Suleiman Hassan da Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. A madadinsu duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.